Ita wannan nasarar mu ta zo mana ne hawa biyu. Na farko, kaga nasara ce a Kano. Sannan kamar ni misali mazaunin Delta ne, mazaunin Warri, wanda kuma ina ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Association of Northern Petroleum Marketers and Fleet Managers Representatives, wato ƙungiyar wakilan dillalai da transportocin masu aikin halattaccen man fetur kenan a can Delta. To kaga kuma Kwankwaso a arewa dai duk yawanci, mafi yawanci, in ban ce maka duka ba, a mazauna 'yan arewa mazauna kudu suna kallon shi Kwankwaso ne a matsayin uba, domin akwai abubuwa da yawa wanda sun faru wanda kowa ya sani. Akwai matsaloli da sun faru wanda shi kaɗai ne wanda muke gani daga arewacin Najeriya yana takawa ya je domin ya je ya magance irin wannan matsalolin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Tasi'u Safiyanu Liman, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya nan waɗanda suka yi organizing ɗin wannan sauka da aka yi domin murnan cin zaɓe da fatan nasara ga Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan majalisu na tarayya da na jiha gaba ɗaya.
Labarin da DW Hausa ta samu shine na wani gangami na matasa da kuka yi, kuka ainihin sauke Alkur'ani mai tsarki a tare da yin addu'o'i. A taƙaice, wane ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan sauke Alkur'ani mai tsarki da ku waɗannan taruru matasa ya gudanar?
Eh, lallai yau an yi wannan gangami a nan Ladanai da ke Hotoron Arewa, nan ƙaramar hukumar Nasarawa wanda ke nan jihar Kano. An yi shi ne da nufin Allah Ubangiji ya taya shi wayannan jagorori namu riƙo, wato tun daga kan shi wanda Allah ya ba nasara na wannan zaɓe na gwamna zuwa su kansu 'yan majalisun tarayya, sanatoci da muke da su, da kuma 'yan majalisun sanatoci da 'yan majalisun House of Rep kenan, da kuma su kansu 'yan majalisu na jiha. Lallai wannan taro ya ƙayatar sosai, wanda aka sauke Alkur'ani, aka yi yanke-yanke bisa ga jagoranci wanda akwai jagorori ma na Kwankwasiya wanda suke a gurin, har da ita kanta woman leader ta nan wadda suke nan a Ladanai. So lallai wannan shine abin da ya wakana yau.
Menene ainihin wannan yanka da sauke Alkur'ani yake nufi a daidai wannan lokaci?
Mun yi wannan taro ne na gangami wanda muka sa aka sauke Alkur'ani, aka kuma yi addu'o'i, aka kawo abin yanka, aka yanka rago, ɗan akuya, kuma aka yi abinci domin farin ciki da wannan nasara da muka samu ta wannan zaɓe a musamman a nan jihar Kano. Duba da ita wannan nasarar mu ta zo mana ne hawa biyu. Na farko, kaga nasara ce a Kano. Sannan kamar ni misali mazaunin Delta ne, mazaunin Warri, wanda kuma ina ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Association of Northern Petroleum Marketers and Fleet Managers Representatives, wato ƙungiyar wakilan dillalai da transportocin masu aikin halattaccen man fetur kenan a can Delta. To kaga kuma Kwankwaso a arewa dai duk yawanci, mafi yawanci, in ban ce maka duka ba, a mazauna 'yan arewa mazauna kudu suna kallon shi Kwankwaso ne a matsayin uba, domin akwai abubuwa da yawa wanda sun faru wanda kowa ya sani. Akwai matsaloli da sun faru wanda shi kaɗai ne wanda muke gani daga arewacin Najeriya yana takawa ya je domin ya je ya magance irin wannan matsalolin. To irin wannan ne yasa muka ga to in har mutum irin shi zai zo ya samu dama, to insha Allahu muna ganin waraka ce ga al'umma, ba ma iya 'yan arewan ma, gaba ga Najeriya gaba ɗaya. To hakan ne yasa muka ga wannan nasara da Allah ya ba mu gaba ɗaya, to bari mu tsaya mu yi wannan amfani da wannan dama domin mu yi wa Allah Ubangiji godiya, domin in ka gode masa kaga sai ya ƙara maka.
Daga ƙarshe, menene fatar ku dangane da ainihin shi wannan sauke Alkur'ani da kuka yi game da su waɗannan sabbin shugabanni da aka zaɓa?
Mu babban fatanmu shine kamar yadda muke musu kyakkyawan zato, kuma bisa abubuwa da muka ga sun yi na alkhairi a baya, muna fatan Ubangiji Allah ya riƙo da hannunsu, ya zamanto su ci gaba da ayyuka na alkhairi irin wannan, kuma ya kare su daga kurakurai wanda zai zamanto illa gare su ko ga al'umma ma gaba ɗaya.
Wannan shine babban dalilin da ya sa ma muka sauke wannan Alƙur'ani da nufin Allah Ubangiji ya dafa musu.
Tunda kana magana wannan ƙungiya ta dillalai ko kuma masu safarar man fetur, halartacciyar ƙungiya da ke a kudancin Najeriya, wato a Delta. A yi man ƙarin haske dangane da ita wannan ƙungiya mana.
Wannan ƙungiya mai suna wanda aka sa mata suna wato Association of Northern Petroleum Marketers and Fleet Managers Representatives. Wato ƙungiya ce wacce gamayyar 'yan arewa gaba ɗaya masu aikin halattaccen man fetur, misali wakilan major marketers da wakilan independent marketers da wakilan transportocin NNPC Retail. Wato wakilan major marketers kaman wakilan irin su Rano, Shafa, Mobil da sauransu, waɗanda 'yan arewa ne amma suna can suna wakiltan iyayen gidansu a nan jihar Delta, wato nan musamman Warri, Okarakoko da sauransu haka. Sannan kaman independent marketer, kaman wakilan dillalan mai masu zaman kansu da kuma wakilan transportocin NNPC Retail, wato Mega kenan. Su ne muka haɗu gaba ɗaya waɗanda muke 'yan arewa muka kafa wannan ƙungiya domin nema kanmu mafita idan akwai wani abu, misali yadda za mu ke bi muna tallafawa kanmu ta hanyar da shari'a ta da kamar yadda nake ce maka kuma masu aikin halattaccen man, ina nufin kaman aikin mai wanda gwamnati ta yarda da shi kenan. Saboda ka san akwai wanda zaka ji ana bunkering ko abu makamancin haka. So mu a ƙa'idar ƙungiyar ma in dai kana da alaƙa da wannan baka cikin mu.